Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Auzubillahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa ta cikin wannan fili na sauraron ka ƙaru wanda yake zuwa muku akan YouTube channel na Mubarak M Sani TRK. Malam Mubarak, barka da shigowa wannan fage.
Barka da zuwa.
To Malam Mubarak, a baya mun yi bayani akan alaƙa tsakanin Aliyu da Aliya, tun daga kan auratayya zuwa kan alaƙa ta mu'amalar yau da kullum. A yau za mu kalli alaƙar da ke tsakanin Mansur ne da Mubarak. Idan muka ɗauki shi kansa gundarin mai suna Mansur da Mubarak, ya kamata mu fahimci su wane ne wa'innan mutane. Da fari shi kansa Mansur ɗin akan wane ɗabi'an burji yake da kuma suna?
Eh to, assalamu alaikum warahmatullah. Da farko shi dai Mansur, duk wani suna da yake Mansur ma'in suna ne. To amma kuma a ɗabi'a ta suna kenan. To amma a ɗabi'a ta burji Mansur sun kasu daban-daban. Muna da Mansur Nari, muna da Mansur Turabi, muna da Mansur Ma'i, muna da Mansur Hawa'i. Ka ji yanda abin yake.
To ya danganta dai da yanayi na alaƙar sunan shi da mahaifiyarsa kenan.
Yawwa, idan ɗabi'a ta burji za mu ɗauko, saboda kowane mutum yana da ɗabi'a kala biyu. Yana da ɗabi'a ta burjinsa, yana kuma da ɗabi'a ta gundarin sunansa.
Na'am. To mu koma kan Mubarak, shi yaya al'amarin yake? Ko shi ma hakan take ne?
Yawwa, eh, shi ma duk mai suna Mubarak a ɗabi'a ta burji muna da Nari, muna da Turabi, muna da Hawa'i, muna da Ma'i. Sannan kuma gundarin sunan Mubarak turabun suna ne, su ma duk suna da ɗabi'u iri ɗaya.
Na'am.
Duk wani Mansur idan ka same shi da wata ɗabi'a, in ka samu wani Mansur ma za ka same shi da irin wannan ɗabi'a.
Na'am.
Abin da ka ga sun saɓa to na burji ne.
Na'am. To idan wa'annan suka kasance abokanai na mu'amala, kafin ma mu kai ga mu'amala, yaya abotarsu za ta kasance Mubarak da Mansur?
Eh to gaskiya akwai shaƙuwa da zumunci mai kyau.
Na'am.
Eh, kuma idan za su yi sabga da ta danganci irin abin da ya danganci malinta ce ko siyasa ko mulki ko harkoki dai ta in dai ba wai a kasuwanci in sun ce za su yi to za a dinga fuskantar asara.
Na'am. Na'am.
Eh, ba wai ba za a yi ciniki amma kuɗi sai ya dinga lalacewa.
A tsakaninsu.
A tsakaninsu.
A kasuwanci kenan.
Yawwa, idan kuma ba su sa hankali ba sai ka ga an ɓata.
To, ya shafi alaƙarsu kenan.
Amma Yawwa, duk alaƙan da za su yi to kar su kuskura su yi ta kasuwanci.
Na'am.
Eh, amma idan sun yi wancan alaƙoƙin to in Allah ya yarda kam za a sha mamaki. Musamman a ce Mansur shi Mubarak yana shugaban ƙasa ko yana gwamna ko yana wani matsayi ya ɗauko Mansur a mataimaki. Ai za ka ga mulkin nasu za ka ji an ce ba a taɓa yin irin wannan mulkin ba.
Na'am.
In dai ba an samu irin nasu ba.
Na'am.
Haka ɓangaren shugabanci, haka ɓangaren da ya danganci waƙa, shi ma za ka ga idan kamar misali mu ɗauko P-Square.
Na'am.
Ka ga P-Square ka gan su, ina ga wa da ƙani ne?
Na'am.
To ka ga yanayin yadda suka ɗauko wannan ɗinsu, ka ga ai an samu abun ya yi kyau, ya ba da ma'ana.
Sun samu ɗaukaka akan harkarsu.
Eh, kuma sun samu ɗaukaka. Yawwa, to su ma irin wannan ne ko sama da haka ma za su iya samu.
Kamar kenan su ma ga misali a ce yau ga shi suna wani harka na ɗaukaka ko abokanai ne a ɗauki harkar ƙwallo ko kuma waƙe-waƙe, ɗaya yana yi ɗaya yana taimakawa ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ma akwai wani nasara?
Sosai ma, sosai ma, ai ina ga har ƙasashen waje sai an dinga fita da su.
Masha Allah.
Eh, nasibin har ƙasashen nan da nan za ka ga inda ka san wani sai ka rasa wani ma addu'a suke nan ko ba kawai addu'ansu lamban nan ne ita ce addu'ansu.
Na'am.
Ai kamar namba ce in ka ba da kuma ka tsaya a wajen network a kira ka, direct za a kira ka a same ka.
In ka ba da account number ka daidai, direct za ka ji alert inda network. To haka shi ma yake.
Na'am.
Cikin sauƙi za su ga kawai komai na rayuwa ya tafi.
Na'am. To yanzu muna fatan shi Malam Mubarak a duk inda yake da Malam Mansur za su kalli wannan bidiyo kuma za su samu alaƙa mai kyau. Malam, da yake muna da ɗan sauran lokaci a cikin shirin namu, akwai tambayoyi da ake yi da dama akan shi wannan bayani da ake ba wa mutane, kama daga na auratayya ko kuma na alaƙa ko na fassarar mafarkai da sauransu. Malam, masu kallo za su so a ɗan yi mana ta'aliki dangane da shi wannan abu da ake bayarwa, ainihin kamar ana so za a sami inda aka sami tabbaci da kuma hujjoji da suka fito ƙarara a cikin littafi mai girma. Kamar me za a faɗa dangane da haka ɗin?
To, akwai hujjoji da kuma gamsasshun bayanai da suka fito a cikin Alƙur'ani ta waje daban-daban. A waje na farko, ko in ce ɗaya daga cikin wuraren, shine akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Yace shine wanda ya sanya hasken rana da hasken wata kuma ya ƙadarta musu almanazil, masaukai. Su manzilolin nan suna nan guda 23 ne, suna nan kuma kowane manzila da lokacin da yake sauka a kowane lokaci. Kuma ya ce wannan duk manzilolin nan ta nan ya ce mun saukar da wannan ilimi ne don mu san, don mutane su san adadin sinin, adadin shekaru. Shine yanzu za ka ga muna lissafin shekara ta zagayo. Yanzu ka ga rana tana burjin Akarabu ne, a wata kuma tana cikin burjin nake ga ko Ƙausu ne ko Jadayu a dai biyun nan. To ka ga tafiya abun yana jujjuyawa ne. Yanzu ita Akarabu idan ta fita bana, idan rana ta fita cikin Akarabu yanzu, to ba za ta sake kewayowa ba sai baɗin Allah ya kai mu. Amma shi a wata zai dinga kewayowa kwana 2 da rabi. To ka ga wannan duk Allah ya ƙaddarta ma kowanne yanda yake sauka da yanda yake tashi da yanda yake sauka. Kuma ya ce duk wannan ya yi ne don mu san adadin sinin wal hisab da kuma lissafi. Shine irin duk wani abu da za ka ga muna yi na rayuwa, banki lissafi, waya lissafi, makaranta, komi za ka ga a lissafi. To daman Allah ya fitar mana da wannan ilimi ne don mu san lissafi. Ko wannan aure da muke ta faɗa, mu ce gidan ɗaya, gidan tara, gidan kaza, ko burjin wane namba 1 ne ko namba 3 ne ko namba kaza ne. Kun ga ai duk lissafi ne. To kun ga duk Allah kuma ya ce ma khalaqallahu zalika illa billah, ya ce ba mu halicci wannan ilimi ba sai da gaskiya. Yufassilu ayati, ya ce mun bayyana ayoyi daban-daban liqaumin ya'lamuna, don mutane su sani. Yasa muka ce muku ayoyin suna da yawa, suna nan a cikin Alƙur'ani da dama. Kuma duk Allah subhanahu wata'ala umarni ma ya kai da a san ilimin lissafi, saboda shi ne gabaki ɗaya yake riƙe da mu a duniya. Yanzu nan da ba a lissafi ba za a ƙirƙira wannan waya da muke ba, kyamarar nan ma ba za a yi ba. Saboda ai ta hanyar lissafi ne wanda suka ƙirƙira wannan course ɗinsu na karatu na lissafi ne. To kun ga gabaki ɗaya kimiyyan da muke da shi a duniya a lissafi take. Kuma Allah subhanahu wata'ala shi yaka kawo mana ilimin. Da yawa kuma mutane ba su sani ba, kuma ilimi ne wanda tun zamanin Annabi Idris aka kawo ilimin. A hasali ma dai da a manyan tun tarihin dai yana da tsayi. Saboda haka ilimi ne wannan mai zaman kansa. Da yawa wasu rashin sani za ka ga suna cewa bokanci ne, tsafi ne, a'a. Akwai layin bokaye daban, akwai layin matsafa daban. Shi kuma wannan ilimi ne.
To malam, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Kuma ga wanda suke so su saurari wannan bayanai na wa'annan hujjoji da ayoyi da malam ya kawo, akwai su a bidiyoyin malam da dama a wa'anda suka gabata akan shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, Telegram, TikTok, har ma da shi kansa YouTube ɗin.
Kuma ga wanda suke son su bibiyi malam za su iya tuntuɓarsa a wa'innan shafuka da muka zayyana da kuma wa'innan lambobi da kuke gani akan akwatunan wayoyinku, ko kuma a tuntuɓi malam a inda yake nan a Gobirawa Ɗan Dinshe, wato Kurna, gidan Malam Sani Mai Ishiriniya. Kamar yadda muka saba, akwai magunguna da malam yake bayar da su, kuma suna da fa'ida sosai. Wannan zobe ne na burji da ake haɗa shi ga wanda yake buƙata. Akwai mai aiki ɗaya da mai aiki biyu da mai aiki 100 ba ɗaya. Akwai mai ismullahi azam, mai kadi, mai ruhani, yana kawo ɗaukaka da buɗi a cikin al'amura na rayuwa. Akwai kuma wannan kafi ne da kuke gani, ana yin sa a gida ko ofis ko wata ma'aikata ko gona da sauransu, yana kawo ainihin kariya daga sharrin masu sharri. Wannan kuma da kuke gani sabulu ne na wanka, yana karya sihiri da sammu da sauransu, yana kawo ɗaukaka har ma da jalabi a cikin al'amura. Wannan na turarensa ne kamar yadda kuke gani. Wannan kuma komi da ruwanka kenan, ana sha a shayi ba madara ko nono ko zuma ko kuma cikin yoghurt da sauransu, yana kawo ɗaukaka da buɗi da farin jini, har ma ga wanda suke neman mazajen aure, wato mata, in Allah ya yarda suka yi amfani da wannan za su ga buɗi ko kuma za su samu abin da suke nema. Wannan kuma da kuke gani yana aiki ne akan cututtuka, musamman cututtukan nan da ba su da magani ko masu wuyar sha'ani ko masu wahalar warkewa, irin su farfaɗiya ne, irin su typhoid ne, malaria ne, har ma da cutar nan wadda ake cewa ba ta da magani. Insha Allahu ka tuntuɓi Malam Mubarak, za a samu waraka kuma za a samu kariya daga sauran abubuwa. Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullah.
Ke namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar tafin hannu.